Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. 'Yan uwa masu kallona da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan feji mai albarka, da fatan kowa ya yi Juma'a lafiya. Wannan bidiyo na yin sa ne domin in taya 'yan uwa na talakawa na ƙasar Najeriya baki ɗaya alhini da ba da haƙuri da tausasawa bisa wannan hali da muke ciki na yanayin sauyi na kuɗi da gwamnatin tarayya ta yi a waɗannan kwanuka, wanda hakan ya zama sanadi na ƙunci da matsi da matsaloli ga mu talakawan Najeriya, wanda a matakin farko ina haƙurƙurtar da 'yan uwa kuma ina ƙara ba su haƙuri ƙwarai bisa wannan yanayi da ake ciki. Sannan ina shawartar su da lallai lallai su garzaya, su gudu, su duƙufa a ƙofar Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda ita ce ƙofar da bai a taɓa rufe ta ga wani mai ƙwanƙwasawa ba, kuma ita ce ƙofa mafi girma da duk wanda yake son ya samu buɗi da yayewa yake zuwa gurinta kuma yake samu. Da haka lallai ina shawartar mu da mu koma ga Allah, mu gaya masa kukanmu kuma mu roƙe shi ya yaye mana wannan hali da muke ciki. Sannan na san duk wani talakan Najeriya ɗan uwana ya ɗauki wannan abu da ake ciki da ma duk halin da muke ciki a matsayin jarabtawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake yi mana, domin mun san cewa ba wani abu wanda Ubangiji ke yinsa wanda babu hikima. Sannan kowa ya sani ana cewa dama aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. To mu ɗauka wannan insha Allahu ƙarshen jarabtawan ne ya zo, kuma sayaj Allahu ba'da usrin yusra. Allah zai kawo bayan matsi da matsatsi, zai kawo yayewa, ya kawo mana buɗi cikin matsalolinmu insha Allahu ya yaye su. Kuma ayar Qur'ani har wala yau tana faɗa, inna ma'al usri yusra. Lallai duk matsi idan Allah ya yi wa mutum shi wanda yake mai fakewa zuwa gare shi, to akwai wato yayewa da farin ciki a tare da wannan matsi da zai zo bayansa insha Allah. Don haka wannan ita ce nasiha da ban haƙuri da nake ga 'yan uwana talakawan Najeriya. A mataki na biyu kuma, su shugabannin ƙasar Najeriya muna ƙara gaya musu kada su manta shi mulki na Allah ne, kuma Allah yana ba da shi ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba dan dabara wanda ake bawa ba, ba dan wanda ake bawa ya isa ya bawa kansa ba. Kuma duk matakin da Allah yake bayarwa mataki ne wanda yake takaitacce, mulki nasa ne shi shi kadai. Wanda ya yi musharaka da shi cikinsa kuma zai karya shi ba tare da Ubangiji ya waiwayi wannan karyawar da ya masa ba. Da haka mulki Ubangiji ara shi yake, kuma lokaci ne da shi da limit. Da haka mu da muke zaɓa kamar dama ce da Allah ya bamu wacce za mu zaɓar wa kanmu kuma mu dogara zuwa gare shi domin ya fitar mana da mafi kyau yake mafi cancanta gare mu. To akwai lalacewar mu ma, to amma muna sanar da shugabanni su sani cewa muddojinsu takaitattu ne, za su zo su tafi. Duk abin da suka aikata zai ci gaba da bibiyar su shi kuma ila yawmul qiyamati. Idan na alkhairi kai zaka gani, idan aka sun kai wal yazu billah shi ma za ka gani. Shine malik ya faɗa, in ka gabatar da khairan khaira zaka tarar, kai ka shiga uku in ka aika isyanu. Mi ƙoƙarin guziri dukkan mu kar mu sake, wallahi in mun sake ma faɗa ni ranu. Dan haka su sani cewa akwai wata madakata wacce za mu tsaya mu da su a gaban wanda ya halicce mu kuma ya mana hisabi bisa waɗannan al'amura da ake ciki. Na haka a ji tsoron Allah, kuma yana nan za mu tattara mu je gabansa. Game da 'yan uwa mutane suna ta me mafita, me abin da za su yi, kamar da na faɗa addu'a ita ce mafita farko. Na biyu, wanda duk ya samu dama da zai iya zuwa ya sauya kuɗin, tunda an riga an faɗa ita gwamnati wato ƙarshe ce.
Da haka in ta faɗa abu kawai, in dai kana da damar yi, ka yi. In baka yi ba kuma zaka cutu. Da haka in ka samu dama, Allah ya sa ka samu yadda zaka ka sauya, ka je ka sauya. Idan baka samu dama ba, to ka iya ka nemi hanyoyin da za a iya samun maka domin kar kai asara, ka samu hanyar da za ka iya zuwa ka nema. Sannan a nan nake ƙara kira ga bankunan cewa su ma su sani cewa suna daga cikin waɗanda Allah zai tuhuma akan wannan matsalar, domin irin tsarin da suka yi wajen yadda za su raba wa al'umma wannan sauyin ba shi ne tsarin da ya fi dacewa ba. Idan daga irin tsari mafi kyau da nake ganin in ana so za a raba wannan kuɗi kuma ya wadata a hannun al'umma za a bi, shine hanyar POS. Masu POS ɗinmu a kirawo su, bankin da suke amfani, ko in ce account ɗin da suke amfani da shi agent account ne, ba normal account ne irin na kowa ba. Da haka akwai tsarin na duk bankuna sun san agent ɗinsu na POS, a kira su, a bi ta hanyar su a shigar da kuɗin nan cikin al'umma. Sannan yanzu da aka yi albashi, bai kamata a ce ta banki aka yi albashi ba, kamata a ce gwamnati ta yi albashin nan a hannu, a fito da sababbin kuɗi a ba mutane, ta yadda yanzu ga ma'aikata an musu alert ɗin albashinsu sun gani, amma ya zama ba ma za su iya zuwa su cire ba. Da haka muna kira ga bankuna da su biyo da hanyoyi mafi kyau da za a ba da kuɗin nan wanda za su sauƙaƙa wa al'umma, saboda idan sun taimaka wajen dilmewa al'umma da matsinta, to su ma akwai nasu kwamashin, za su haɗu da Ubangiji kansa. Haka nan su ma masu POS ɗin su daina ɗaukan wannan wata dama da za su tsawwala al'umma, saboda mun sami labarin cewa masu POS akan abin da suke karɓa na charges sun ƙaƙƙara idan sabon kuɗi za su bayar. Wannan ba adalci ba ne ba. Ko da ana shan wahala wajen samu, kai kuma wannan ƙarin da kai shi kuma ababin mai kai shi taimaka talaka, kai taimaka ɗan uwanka mara shi kai, a wannan azabtarwa ce. Da haka muna kira da 'yan uwanmu masu POS ko talakawa masu yin POS su masu kalli wannan damar su rage. Na uku, alhamdulillah, na ji mutane da yawa suna ta jawabi, suna ta ba da korafinsu a kan wannan al'amari da yake faruwa. Lallai na yi farin ciki sosai, musamman na jawabin a jagoran Kwankwasiya shi ma da ya yi na ƙin goyon bayan wannan abu da yake faruwa. To har lallai hakan ya min daɗi. Kuma muna kira ga 'yan uwa wanda duk yake da damar da zai taimaka wajen kawar da wannan baƙin wato al'amari da yake faruwa na matsi da aka matsawa al'umma, to lallai yayi, saboda in kana da damar baka yi ba, Allah zai tuhume ka, Allah zai kama ka a kansa. Na haka ina kira ga 'yan uwa da mu tsaya tsayin daka wajen yadda za mu taimaka wa 'yan uwanmu a daidai wannan matsi da ake ciki. Sannan ga 'yan uwa su kuma masu kuɗi wanda Allah ya haɗa mu da su ɓangaren addini, saboda talaka ne ni 'yan uwana, saboda talaka ne ni, masu kuɗi ko 'yan uwana ne na musulunci, to su ma ina kira gare su, ba farin ciki ne muke yi ba a ce sun yi asara. A wannan abin bakin ciki ne ko mai kuɗin ya yi asara. Da haka muna kira gare su da su je su dankare kuɗin nan a gida suna jira su zo ƙarshe su yi asarar su, gara su ringa ɗaukan yaran su waɗanda suke sun aminta da su, su ba su kuɗin nan su zuba a akawun ɗin, su je su sauya musu. In sun sauya musu, in ya so su ba wa yaran wani abu daga cikin kamashin kuɗin, wanda kaga wannan zai zama ya zama taimako, ya zama kamar wani jari ga yaran da suke tare da su, su je su sauya musu ladan wahalar da suke su kuma su biya su. Da haka wannan na ganin hanya ce mai kyau su ma da ba za su yi asara ba. Amma siye abinciccikan kasuwanni da siye kayayyakin amfanin al'umma domin kar a yi asara, wannan ba hanya ba ce kyakkyawa da za a guje wannan cutar. Zai zama suna neman su fidda kansu daga matsala kuma suna dilmiyar da wani. Da haka don Allah su ma su duba mai kyau su samo wa kansu mafita a bisa wannan al'amari da ake. Ina fatan Ubangiji ya kawo mana mafita, Ubangiji ya yi mana maganin wannan musibu da suke damun mu dukansu. Ubangiji ya sa wannan shine ƙarshen wahalar da ɗan Najeriya zai shiga a cikin wannan tsarin rayuwa da ake ciki. Kuma Ubangiji ya sa duk wani damuwa da ke damun mu ya mana maganin ta cikin gaggawa. Sannan ina kira ga gwamnati, idan an samu damar da za a iya ƙara wa al'umma wannan wa'adi, ni ma ina cikin masu goyon bayan a ƙara mana wannan wa'adi domin a samu damar da al'umma za su sauya wannan kuɗi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum.